Bismillahirrahmanirrahim. Aljani ya taka wuta. Babi na biyu. Kai har wa'azi an yi musu. Malam Mahmud Bashir malamin Arabiyya ne a makarantar su Nuraddini. Ya taɓa cewa da su wata rana suna ɗaukar darasi, "Ku yi a hankali yara, mun samu labarin akwai wasu takadarai a cikinku, waɗanda kullum kwanan duniya sai sun shiga cikin gari sun yi kallo a sinima, to ina shawartar ku da ku bari, ba don komai ba kuma sai don lafiyarku. Kun sha fa jin labarin haɗarin da ke tattare da wannan daji, na irin ƙwanƙwaman da ke ciki, amma don taurin kai ku nace sai kun fita cikin dare, to wallahi ku yi a hankali, in ba so kuke wata rana wani ya farka a cikinku ya tsinci kansa da siririn hannu shanyayye kamar lagwanin risho ba." Yaran suka fashe da dariya. To amma nasihar Malam Mahmud Bashir tamkar zuga ce ga takadaran yaran nan biyar. "Kai rabu da shi a jawo, mu zai yi wa wa'azi da wani dogon gemunsa kamar burushin wanke kwalabe," Nuraddini ya ce da yaran, su kuma suka bushe da dariya. Watanni 5 kenan da faruwar hakan. Cikin sinimar ya ɗauki hayaniya lokacin da ɓangaleliyar kalmar "The End" ta yi wa kanta gurin zama a kan farin allon sinimar. Ba a daɗe ba su Nuraddini suka fito suka kamo hanyar dawowa makarantar, ƙarfe 1:30 na dare, domin ranar fim biyu aka yi a sinimar. Yaran biyar suka keto cikin baƙin dajin. Ba ka jin komai sai hayaniyar yaran waɗanda ke tafiya suna ta hayaniya, gami da tada ƙura kamar shanu. Babu alamar farin wata a cikin dajin, babu kuma wani ƙwaƙƙwaran sauti sai jefi-jefin kukan gyare da na tsuntsaye nan da can. "Kai, ku tsaya ni, na taka ƙaya," Basiru Lagarizm ya ce da su. "Gafara can malam, waye zai tsaya ka, ka kwana mana a nan, wa ya damu da kai?" Nuraddini ya ce da shi. "To kada ku tsaya ɗin mana, wata tsiya ce?" Sauran yaran suka bushe da dariya sannan suka yi gaba suka bar shi gurin tsugune yana ƙoƙarin cire ƙayar. Ba su daɗe da barinsa ba sai Basiru ya ji ɗan motsi a bayansa. Yana juyawa sai suka yi ido biyu da wata ƙatuwar kyanwa baƙiƙƙirin da ita kamar kwalta. Idanuwanta jajaye suna sheƙi kamar kwalba a cikin rana. Basiru ya dubi magen, ita ma ta dube shi. Iska kuma ta ci gaba da karkaɗa ganyayyakin bishiyoyin da ke zagaye da shi cikin dajin. Cikin sauri sai Basiru ya miƙe tsaye sannan ya rarumi wani busasshen itacen bishiya da ke kusa da shi, ya nufo magen, amma sai ta ƙi guduwa. "Ah, ka ga marar kunya," Basiru ya faɗa cikin ƙaraji, sannan sai ya ɗaga itacen ya kai mata duka. Tun kafin itacen ya kai ga kan magen ya ji hannunsa ya saki ya yi lakaf da shi kamar tsumma, babu nauyi. Ga mamakinsa sai ya ga hannun yana motsewa a hankali a hankali, har ya koma kamar kaurin kendir. Sannan sai ya ji hannun nasa ya faɗo ya bugi jikinsa, tamkar daman ba a jikinsa yake ba. "Wayyo Allah na shiga uku! A'a a'a Nura, don Allah ku zo, na shiga uku na lalace." Sannan sai wata kakkausar murya ta kece da dariya. Muryar babu daɗin ji kamar muryar jaki. Ihun da suka ji a bayansu shi ya sa su juyowa lokaci guda tamkar sojoji yayin faretin ban girma gaban shugaban ƙasa. "Kun ji wannan shegen kamar sunana yake kira. Ihun mene ne?" Sauran maganar ta maƙale a fatar bakin Nuraddini lokacin da suka ji an sake ihun. A wannan karon har da kuka. Yaran biyar suka dubi juna sannan suka dubi cikin duhun dajin, inda suke baro Basiru. "Ku zo mu koma mu gano shi," Nuraddini ya ce da sauran. Kowannensu tsuma yake, sun gama tsorata, don haka sai suka yi sororo kamar gumaka, suna kallon Nuraddini. "Ko ba kwa ji na ne? Ku zo mu je mu gano abin da ya same shi mana." A daidai lokacin ne suka hangi Basiru ya ratso cikin dajin yana tafiya yana haɗa hanya, kamar ɗan giya. Hannunsa na hagun a dafe da hannunsa na dama yana kuka. Sannan sai kakkausar murya mai kama da ta jaki ta sake kecewa da dariya. Yaran suka fara waige-waige cikin firgici a tsorace, sai dai kuma ba su ga mai dariyar ba. Duk abin nan da ake yi shi Nuraddini ko a jikinsa, domin idan akwai abu da ake kira tsoro a duniya to bai san shi ba. Yau ga shegantakar banza. "In ba tsoro ba a fito fili mana," Nuraddini ya ce cikin ƙaraji. Dajin ya amsa kuwwar abin da ya ce. Cikin firgici Nafi'u Bas ya matso dab da Nura ya dake shi a baya. "Me mene ne kuma haka Nura? So kake a halaka mu a banza?" Ya ce bakinsa yana rawa. Nuraddini ya buge hannunsa gefe guda sannan ya yi sauri ya tari Basiru, wanda ke tafe yana tangaɗi kamar ɗan giya. Nuraddini na taɓa shi sai Basiru ya zube ƙasa yana kuka.
Yamusasshen shanyayyen hannunsa ya faɗi gefe guda sharaf kamar mushen maciji. Wata sassanyar iska ta fara busawa tsakanin yaran biyar. Ga shi dai ba lokacin sanyi ba ne, amma iskar ta fi iskar sanyi sanyaya ƙashi da ɓargo. Nuraddini ya ji duk ƙashin jikinsa sai mimmiƙewa suke yi, ko kusa ko alama. Da farko Nuraddini bai tsorata da ihun da ya ji ba, to amma ba ƙaramar girgiza ya yi ba, lokacin da ya ga hannun Basiru ya tsotse ya yamushe tamkar lawashin albasa a cikin rana. Ba ƙaramin bala'i ba ne a ce 'yan mintoci kaɗan kuna tare da mutum, kowa da hannayensa biyu, amma kuma tsakanin wani ɗan lokaci a ce hannunsa ɗayan ya shanye ya zama ɗaya da rabi. Nuraddini ya tallafi Basiru ya tashe shi tsaye, sannan ya ce da sauran, "Ku zo mu tafi." Samarin suka bi shi a baya, sumu-sumu ba magana. Fara tafiyar suke da wuya sai ƙarfin iskar ya fara ƙaruwa. Sai da ta kai ta kawo samarin na tafiya da ƙyar saboda ƙarfin iskar. Wannan al'amari shi ya sa samarin biyar suka daɗa rikicewa, tuni sun fara tunanin, anya kuwa za su koma cikin makarantar da hannayensu bibbiyu? Kamar haɗin baki lokaci guda sai kowanne daga cikin yaran banda Nuraddini suka goggoya hannayensu a bayansu, wai su a tunaninsu yin hakan na iya kare hannayensu daga shanyewa, irin na Basiru. Abin da ya fi ba su tsoro shi ne, duk irin mahaukaciyar iskar da ke karkaɗawa tana wasa da su kamar shanya, hakan bai sa ko da ganye ɗaya daga cikin dubban ganyayyakin bishiyoyin da ke wajen motsi ba. Hakan shi ya tabbatar musu da cewa iskar su kaɗai take kaɗawa a cikin dajin, domin in har ba su kaɗai take karkaɗawa ba, yaya to ganyen bishiya ba ya motsi? A daidai lokacin da samarin ke ƙoƙarin ratsawa ta cikin iskar domin tsira da ransu, sai kwatsam wani abu ya bayyana a gabansu. Babu zato babu tsammani wani abu mai kamar baƙin labule ya ziraro gabansu. Saboda tsananin duhun da ke gurin idan suka juya da baya ba sa iya hangen bayansu. A daidai lokacin ne to kakkausar muryar ta sake kecewa da dariya mai hargitsa hanjin cikin mutum. A wannan karon, dariyar har da ƙyaƙyatawa. Sai Nuraddini suka yi tsutsu suna dube-dube, ga iskar na kaɗawa amma gumi kamar uwa ake zuba musu a jiki. Da za ka tsaga wani a cikinsu to da zai yi wuya a samu ko da ɗigon jini saboda firgici. Ku daina waige-waige, domin kuwa duk wani waige-waige naku bai iya hango muku ni gaba ɗayana, sai dai kuna iya ganin tsakiyar kaina. Duhun da kuke gani a gabanku ba duhu ba ne, ni ce na tsare hanyar. Tsakiyar kaina ne kuke gani haka baƙiƙƙirin. Kakkausar muryar ta yi shiru ga barin magana mummuna, sannan sai ta ci gaba da cewa, daga yau sai yau, kada na ƙara ganin ku a kan hanyar nan cikin dare, domin nan hanyar mahaifina ce ba taku ba. In ban da rashin kunyar ku ta bil'adama, ina ku ina bin hanyar sarkin sarakunan duniya. Zan ba ku hanya ku wuce, sai dai kuma duk wanda ke tunanin ya sake karambanin bi ta nan gurin, to ina tabbatar masa da cewa sai na nannaɗe shi kamar alkaki. Kamar buɗin ido kakkausar muryar na yin shiru sai duhun ya yaye, iskar ta tsaya cak, sannan sai dajin ya dawo kamar yadda yake. Yaran suka dubi juna jikinsu na ɗiga kamar ana narka su saboda gumi. In ban da shanyayyen hannun Basiru da sai ka rantse da Allah babu abin ma da ya faru. Yaran uku suka dubi Nuraddini wanda ke rungume da Basiru. Sannan kamar daman sun shawarci juna sai suka rufta da gudu suka nufi hanyar makaranta. Basiru ya dubi Nuraddini yana kuka. Kai ma guduwa za ka yi ka bar ni? Haba Basiru, ai ko nawa hannun za ta shanye ba zan gudu na bar ka ba. Ba komai Basiru, ka bar ni da ita za mu sake haɗuwa ne. Ta yaya za ka haɗu? Basiru ya tambaya. Har yanzu a jingine yake a jikin Nuraddini. Ba ta ce kada mu sake bin hanyar nan ba? To wallahi ni ban ga uban da ya isa ya hana ni bi ta hanyar nan ba, tunda ba hanyar ubanta ba ce. Kafin ya rufe bakinsa sai ya ji muryar nan na cewa, ka yi a hankali mara kunya, idan ba so kake in nannaɗe ka ba. Dajin ya sake yin shiru. Nuraddini ya dubi Basiru wanda tuni ya some a jikinsa saboda tsoro, don haka sai ya sungume shi kamar damin itace ya ɗora shi a kafaɗa, ya kama hanyar makaranta da shi. Yana tafiya shanyayyen hannun Basiru na dukan gadon bayansa. Fara tafiyar sake da wuya, sai mummunar muryar ta sake kecewa da dariya. Daga nan kuma ba a sake cewa da shi komai ba. Za ki yi dariya, Nuraddini ya ce a fusace. Don a cikin daren da al'amarin ya faru labarin ya iske duk kusan rabin makarantar. Sannan kafin ƙarfe 9 na safiyar ranar, labarin ya gama mamaye cikin gari kamar wata wutar daji.
Mutane suka yi ta ba da labari iri-iri na gaskiya da na ƙarya. A cewar wani mai gadin makarantar, wanda ke ba da labari a cikin gari, ya ce wai duk yaran biyar da shanyayyen hannu suka shigo makarantar, kuma wai kowannensu da ido ɗaya ya dawo. Sannan kuma ya ƙara da cewa, wai duk ta gabansa aka wuce da yaran biyar, duk kuwa da cewa rabonsa da gadin dare tun wancan satin da ya wuce. A safiyar ranar aka tara ɗaliban makarantar gaba ɗayansu a gurin taron ɗalibai, sannan Malam Mahmud malamin Arabiyya ya sake nasiha, gami da jan kunnen ɗalibai a kan fita daga cikin makarantar. Ku guji fita yawace-yawacen banza marasa amfani cikin dare, ku yi zamanku a makaranta ku karanta littattafanku ya fi muku. Na tabbata in dai ɗalibi ba fita ya ba to Allah Subhanahu wa ta'ala ba zai baiwa kowane aljani ikon cutar da ku ba. Wasu daga cikin ɗaliban suka yi kabbara lokacin da Malam Mahmud ya zo ƙarshen jawabinsa. Daga ƙarshe aka yi wa su Nuruddini horo mai tsanani, sannan aka ba su gargaɗin ƙarshe, wanda daga shi idan suka sake laifi to korarsu za a yi. Kai, rabu da su, wa za su yi wa wa'azi? Nuruddini ya ce da Nafi'u Bas, lokacin da suke kan hanyar zuwa ajujuwan makarantarsu bayan an sallame su daga gurin asambili. Ni dai na san wannan mai muryar jakin ba ta isa ta hana ni kallon fim ɗin yau ba, don wallahi Chinese za a yi da American fim, balle kuma wa'azin wani mai dogon gemu, 'yar bulala 20, su fa sun ɗauka wai duka zai hana mu abin da muke yi ko? Nuruddini ya tambaya yana duban abokinsa Nafi'u. Nafi'u ya yi masa irin kallon da za ka yi wa kyankyason da ya faɗa a cikin furarka, ya ce, kanka ɗaya kuwa Nura? To in ba ɗaya ba ne ba ina na baro ɗayan? Ko kai da kai biyu kake ganina? Nuruddini ya ce, yana jijjiga littafin da ke hannunsa. A daidai lokacin da suka ƙaraso kusa da ofishin shugaban makarantar. To in ba haka ba, me zai sa da hankalinka da komai za ka kai kanka ga halaka? Ai ni wallahi ko karatun dare na daina fita. Haka kawai na je ni ma hannuna ya yamushe tab. Ai idan ka gan ni a lahira to kai ni aka yi, ba da ƙafata na je ba. Nuruddini ya dube shi ya fashe da dariya. Wallahi ban san kai mugun matsoraci ba ne sai yau. Yanzu kai da haka kake da tsoro har ake kiran ka da Bas? To in dai haka ne daga yau ba ni ba kai, domin ba na abota da matsoraci. Wallahi ta fi nono fari, Nafi'u ya ce, domin idan mutum ya biye ta kai sai ya tsinci kansa a kushewa kwanansa bai ƙare ba. Ai mai rabon ganin baɗi sai ya gani ko ana ruwan kibiya daga sama. Nafi'u ya girgiza kai kana ya dubi Nuruddini daidai lokacin da suka kawo ƙofar da ajin. Kana nufin yau ma fita za ka yi kenan? Ai idan ka ji fita ma ɗaya kenan. Kai dai tsaya nan kana shirme. Haka kawai ka bari wasu ƙananan ƙwanƙwamai da muryar jaki su mayar da kai wani laushi. Ka jira ni na dawo na baka labari. Nuruddini ya juya abinsa zai yi gaba. Nafi'u ya sa hannu ya riƙe rigarsa ta baya. Nura ka ga fa wallahi. Bai ƙarasa ba sai Nuruddini ya tanƙware hannunsa yana zazzare idanu. Kada ka ɓata bakinka Nafi'u, domin ban ga dalilin da zai sa ta shanye wa ɗan uwanmu hannu ba mu ƙyale ta.